Ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka a cikin wannan tasha ta mai suna Ibrahim TV. A yau Allah da za mu tattauna akan wasu muhimman wajaje da yawanci ake yawan ziyarta a wayarka wajen yin chatting, to amma suna yawan sawa mutum ya kamu da cuta.
Duniyar fasaha. Ibrahim TV,
Shin ɗan uwa, ka san cewa za ka iya kamuwa da ciwon ido sakamakon yin chatting?
Ibrahim TV, duniyar fasaha, duniyar fasaha.
Shin ɗan uwa, ka san cewa za ka iya rasa idanunka baki ɗaya sakamakon yin chatting ko kuma sakamakon kallon wayarka, hasken wayarka?
Ku yi subscribe, ku yi mana like, duniyar fasaha.
Ya kamata a ce mun san wannan wajajen, mun san wannan abubuwan wanda za ka iya canza wayarka ta bar hanyar take. Misali tana da haske sosai, za ka iya sa idonka ya iya kamuwa da cuta, ko kuma za ka iya rasa idonka ma baki ɗaya.
Ibrahim TV, Ibrahim TV, duniyar fasaha.
Mun san cewa babu wani abu wanda za ka yi ba tare da idanuwanka. Misali duk kuɗin da kake da shi ko me ka tara, in dai ba ka ido, misali motar da za ka hau baka san yanayin ta ba, baka san kalar ta ba, baka san wani daɗin duniya an riga an rage maka shi in dai har baka da ido. Misali yanzu, misali kana da mata, baka san kalar ta ba, baka san ya take ba, baka san babu wani abu da ta iya burge ka saboda ba za ka ganta ba, baka da idon za ka kalle ta. Shi yasa muka kawo wannan muhimman wajen, tunda wajaje ne wanda misali ana yawan yin chatting. Ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya a ce ka daina chatting ba, amma akwai hanyoyin da za a iya kawo masu wanda in Allah ya yarda za su rage ma raɗaɗin kamuwa da cutar shi ciwon idon kenan, tunda hasken waya yana iya samo da mutane ciwon ido a wannan hali da muke ciki yanzu. Za mu fara ne da abu na farko wanda mutane yawanci ake yawan ziyartar shi, ko da mutum bai boko ba za ga yana yawan yin Facebook. Wannan abu shine mai suna Facebook. In Allah ya yarda yanzu zan janyo screen ɗina in nuna muku yadda ake gyara Facebook, yadda ake mai da shi dark mode. Shi dark mode, yadda ake canza ya koma dark mode. Allah da yanzu zan janyo screen ɗina nuna muku kamar haka. Yawwa, to yanzu ga screen ɗina ya bayyana. Yanzu zan nuna muku misali yadda ake shiga. Yanzu Facebook ɗin yana buɗewa. Kamar yadda kuka sani, duk ƙauyancin ƙauye duk data wannan Facebook ɗin. To ya kamata ashe ko ya kamata a ce mun san wannan dark mode ɗin da za ka iya canzawa, ba za ka kamu da cutar idanuwanka ba. To misali yanzu in ka shiga Facebook ɗinka, za ga akwai option kala-kala da ake baka. Akwai home page ɗinka, akwai kuma a wajen friend request, sannan sai wajen message. Idan ka danna option za ka gansu wasu yanka yanka ne guda uku a wajen. Shi ne na ƙarshe ɓangaren dama a wayarka. Za ga an baka option guda uku, za ga wasu abubuwa guda uku. Idan ka taɓa su, kana taɓa su sai ka shiga, sai ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa akwai inda za ka ga an rubuta dark mode. Dark mode idan ka taɓa shi a take a wajen lokacin Facebook ɗinka zai koma baƙi, zai koma baƙi ƙirin kamar haka. Yawwa, sannan sai mu tafi zuwa abun ɗinmu na gaba, wajen chat ɗinmu na gaba, ko kuma in ce platform ɗinmu na gaba wanda shi ma ake yawan amfani da shi, mun riga mun san shi, shine kamar misali WhatsApp. A WhatsApp idan ka shiga WhatsApp ɗinka ya buɗe, misali in ya buɗe kamar haka sosai, to za ka shiga can sama akwai wasu ɗigwanni wajen setting. In ka taɓa, idan ka taɓa wajen ɗigon nan, to za ka shiga wanda ake kira da setting. In ka shiga setting ɗin zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma sai ka shiga wajen da aka rubuta chat. Idan ka rubuta chat ɗin nan, kana taɓa chat zai tafi, sai ka duba a option ɗinka akwai wanda ga an sa themes. A nan za ga an sa light and dark, sai ka shiga dark ɗin. To take wajen Facebook ɗinka, a WhatsApp ɗinka zai zama baƙi, sannan kuma insha Allah kai ma kanka za ka ji daɗin yin sa sosai. Mu tafi abun ɗinmu na uku wanda yawanci ana yawan kallon sa, sannan kuma yawanci fina-finai ne a cikinsa, sannan kuma mun san yanayin illar da yake kawo wajen kallon fim da haske. To wannan ba wani platform ba ne illa YouTube. Mun san abotan kallon YouTube za ka yi fari ne YouTube ɗin, amma za ka iya canza shi ya koma dark, ya koma baƙi, sakamakon zai iya rage ma matsala wajen kamuwa da cutar ido. To farko YouTube, misali idan ka buɗe YouTube ya buɗe kamar haka. Idan ya buɗe za ka shiga sama sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi, kana taɓa za ka tafi, za ka shiga, ok, idan ka taɓa sai ka je can ƙasa akwai inda za ka rubuta settings. Sai ka shiga settings wajen da aka yi settings. Idan ka shiga settings, Kana shiga setting, za ga akwai can sama, a sama rubutun farko za ka rubuta, ga yana za ka rubuta general, sai ka taɓa general. Idan ka shiga, za ga zaɓi na uku, zaɓi na uku za a sama themes, za ka an sama themes, sai ka shiga. Idan ka shiga, za ka danna dark mode kenan, dark themes. Zaɓi na uku za a rubuta maka dark themes, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, Allah ya da a take a wajen YouTube ɗinka zai canza ya koma baƙi, sannan kuma kai kanka za ka yi kallon sa, sannan kuma ba zai cutar ma da ido ba. Za ka kalli shi cikin kwanciyar hankali ba tare da ka damu sosai ba. Sannan duk dare idon ka ba zai dinga yin ruwa ko kuma ya damu ko kuma ya kamu da wata cutar ruwa ta daban ba. Daga nan sai mu ji abin ɗinmu na uku. Abin na uku shine Instagram. Na masu ɗora hotuna ne, mun san cewa ana ɗora hotuna akan Instagram da sauransu, da kuma ƴan hotuna da ƴan irin ƴan ƙananun bidiyoyi haka. To sakamakon yawan kallon shi ma yana kawo idon ka yake kamuwa da cuta ko kuma ya zo yana ciwo ko kuma sauransu. To insha Allah idan har kai amfani da wannan ka mai da shi dark, zai rage ma wannan kamuwa da lalura na idon ka. Sakamakon ba zai yiwu a ce ka daina lokaci ɗaya ba, zai amma zai yiwu ka ce za a daina ba, sai dai a kawo maka hanyar da za ka wannan. Amma in ka shiga, in Allah ya yarda, kamar haka idan ya buɗe ma Instagram ɗin, za ka yi can ƙasa, zaɓin ka na ƙarshe ko da wanda za ka rubuta lock ɗin nan, to ba lock ɗin ba, zaɓin ka na can ƙarshe shine kamar option zan ce ma. Idan ka taɓa shi, misali da idan ka taɓa shi, to can sama za ga an yi maka wani yanka yanka guda uku, shine kamar alamar option kenan. Akwai wasu yanka yanka guda uku da za ka gani a can saman shi, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa, sai ka yo ƙasa, za ka rubuta settings. Idan ka shiga settings, sai ka duba akwai inda za ka rubuta themes. Setting themes ɗin, sai ka taɓa themes. Idan ka taɓa, za ka an baka dark ko light, light ko dark, sai ka danna dark. A take wajen za ka ga Instagram ɗinka ya koma baƙi. Na san cewa zai burge ka ɗan uwa sosai, sannan kuma za ka yi amfani da shi. Sannan sai kamar yadda muka alƙawarta muku, akwai na gaba shine duk wanda muka dai mun san ana amfani da su sosai, yawanci su muke kawo muku a halin yanzu, sannan mun san cewa za su amfani ku wajen ɗinsa. Ba ma iya su kaɗai ba ne, amma akwai wasu kala-kala daban. Yawwa, sai na uku shine Google Play. Sakamakon wajen ɗauko application da sauransu, za ka ga mutum ya shiga shi ma yana da haske, amma kuma idan za ka mai da shi dark mode shi ma ta wannan hanya. Misali yanzu in ka shiga, za ka yi wajen da aka sa option a sama. Idan ka taɓa su, yawwa, idan ka taɓa su, sai ka shiga wanda aka sa setting. Idan ka taɓa, za ka ga zaɓin ka na huɗu, za ka ga an sa themes. Zaɓi na huɗu za ka ga an sa themes. Idan ka shiga, za ka ga an sa light ko dark, sai ka shiga dark. Idan ka shiga dark, zai koma baƙi ƙirin a lokacin Allah ya yarda. Sannan na san za ka ƙara sannan sai mu je na uku, na biyar ne ina ga, sai na biyar shine Vidmate. Shi Vidmate ya fi kowanne sauƙin canza, sakamakon yawanci in za ka ɗauko fim ko za ka yi waye ko kuma za ka iya ɗauko fim ma daga YouTube ka zo ka yi pasting ɗinsa a kan YouTube, a kan Vidmate, sannan ka ɗauko shi. Sannan yawanci dai ana yawan dai sanar da shi, kuma ya fi komai sauƙi wajen canza shi daga dark mode. Kawai abin da za ka yi, can ƙasa za ka ga akwai zaɓuɓɓukan da aka rubuta ƙasa, sai ka shiga, akwai inda aka an sa me, shi ne can zaɓin ka na ƙarshe kenan. Idan wajen da aka sa me ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ko za ka can sama an baka wani abun nan, an baka alama rana ko dare, sai ka taɓa wajen kawai. Kana taɓawa a take a wajen zai canza, zai koma baƙi, shi kenan, shi ba wani wahala. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah taimaka ɗan uwa kafin ka tafi yi mana like, sannan kuma kar ka manta yi mana subscribe ɗin wannan channel domin mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku wasu bidiyoyin masu muhimmanci. Mun gode, mun gode da gudunmawar da kuke ba mu. Haza wa salam.